Kai mai ruƙuya ya alwala, wanda suke wajen su yi alwala, ɗan kallo ma ya yi alwala. Me kawo ka? To kai alwala, in ba haka ba da matsala. Dan wuta ta wuta tsakaninka da aljani, in ya fita daga jikin wannan, pop, sai ya faɗa jikin wani. Allah ya kare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau in Allah ya yarda zan ba da wasu shawarwari guda 12, ko kuma za mu karanta wasu shawarwari guda 12 wanda duk lokacin da za a warkar da mara lafiya ta hanyar addu'a ko ta hanyar ruƙuya, yana da kyau sai an bi waɗannan shawarwari guda 12 insha Allah. Na farko shine almarhalatu ma qabla al-ilaji. Akwai duk lokacin da kafin a fara magani ko addu'a ko ruƙuya, akwai abubuwa guda 12 da ya kamata mai maganin zai da shi da mara lafiyan za su yi. Na farko shi tahayyul jawi sahihi lil ilaji, sai an tanaji yanayi mai kyau. An fi so da asuba ko da yamma ko lokacin da ba cikin tashin hankali ba, yanayi mai kyau. Sannan kuma a gidan ma akwai abubuwan da sai an cire, kamar yanzu za a tashi a fitar da kamar suwari min albayt alladhi tu'alaju hatta tasanna fihi, hatta tasanna lil mala'ikati an tadkhula. Yana da kyau a ce hotuna wato na bango da karnuka da waye duk a fitar da su daga gidan, a yi shara, a tsaftace yadda kazanta, a kautar da ita. Abu ne mai kyau. Ikhraju ma ma almaridi min hijabin aw tamimatin wa harqiha in wujida. Abu na gaba da ake buƙatar in dai za a yi wa mara lafiya magani kuma a samu biyan buƙata, ana da kyau a raba mara lafiya da abin da ya shafi wani laya da ba ta addu'a ba, wani kambu, wani hijabi, a ƙone su in an buƙaci da haka. Amma kuma mutum ya ce ni wallahi ba za a ƙone mun ba, boka ɗan tsidau ne ya bani, sai ka ce to amma dai ni ba zan ma aiki ba sai ka cire su, a je su gefe, ka je can sai ya maka. Abu na uku, kuluwul makani min gina'in aw mizmarin. Yana da kyau in dai da wani kiɗa ko ana sautin kiɗa, waya ma a sata a silent, kar kiɗa ya tashi. Almizmar garaya ko kiɗa ko waye, duk wannan a kautar da shi yayin da za a yi abin da ya shafi ruƙuya. Akwai khuluwul makani min mukhalifati shar'iyyati ka ikhtilatir rijali bin nisa'i. Yana da kyau a wajen a rasar da shi daga duk abin da ya saba wa shari'ar musulunci. In za a yi ruƙuya ba a buƙatar a sami ikhtilati, cakuduwar maza da mata, aw wujudi rajulin gairi maharamin, ko kuma wani wanda ba dangin iya ba na baba, kawai ka kutso gida wai ka ci za a yi ruƙuya, wai za ka zo, me za ka zo ka yi? Malam, ka fita ka ba su waje. In dai ba wanda ya zama dole ba, to kar wani ya shigo lokacin da za a yi ruƙuyan nan. Aw wujudi rajulin yatalabbasu dhahaban aw imra'atin mutabarrijatin. Ba a buƙatar mutum ya sa zinare a jikinsa, an hana maza sawa. Ba a buƙatar ya zama mata ba su sa hijabi ba, mace da ɗaurin ƙirji kuma za a yi ruƙuya. A'a, yana da kyau kowa ya lulluɓe, a suturce jikinsu. Abu na gaba, ida'ul maridi wa alihi darsan fil aqidati. Kai mai ba da magani ya kamata ka ba wa mara lafiya magani, ka ƙarfafe shi, ka gaya masa wannan rashin lafiya ba dan laifi ba ne ba, kawai Allah ne ya sako ta kuma zai warkar da ita, a kwantar musu da hankali. Ya nuna masa ya dogara da Allah, ya rabu da duk abin da ba Allah ba. Abu na gaba, tubayyinu lil maridi wa aw li ahlihi alfarqa bayna dariqatika shar'iyyati fil ilaji wa dariqati al mubtadi'ati was saharati wad dajjalina. Duk inda ka je ka ce ni addu'a nake, ina buƙatar addu'a zami a aƙida ta shine karanta alqur'ani, in yi addu'o'in da manzo Allah ya koyar dan mara lafiyar ne ya samu lafiya. Kuma inda kai haka za a samu lafiya. Ka ce kai baka tsafi, baka bokanci, baka harkokin biɗa da sauransu. Babban abin da ya kamata a yi wa mara lafiya shine taqumu ba'da zalika bi tashkisi halatil marid bi iddati asilatin mithli. Ana so ka tambayi mara lafiya Waɗannan tambayoyi. Na farko, tambayoyin da ake wa mara lafiya don a gane shi matsalarsa ta aljani ne ko ba ta aljani ba ne ba. Ga tambayar na farko: hal tara ahlaman mufzi'atan? Shin kana yin mugayen mafarkai ne? Tambaya ta biyu: hal tara ka annaka sataqa'u min makanin alim? Shin kana mafarki kamar zaka faɗo daga sama? Hal tara hayawanatin fil manami? Kana ganin dabbobi a cikin mafarkinka? Wa kam hayawanin tara? Guda nawa kake gani? Wa hal nafsul hayawani fi kulli marratin? Shin iri ɗaya kake kallo a duk lokacin da zaka yi mafarki? Shi ma tambayar da za a yi mara lafiya kenan. Tambaya ta gaba: hal tara ka annaka tasiru fi makanin muwahhishin? Shin kana ganin kana tafiya a waje mai tsawo, a wajen da yake da tsoro, kamar makabarta, bola da sauransu? Hal tara hayawanan yudari duka fil manami? Shin kana kallon dabbobi sun koro ka a cikin mafarki, ko maciji ya biyo ka, ko kura, ko da sauransu? In kai masa tambayoyi ya gaya maka i i i i, to kaga lallai wannan yana da buƙatuwa zuwa addu'a. Mataki na gaba da ya kamata ka yi shine me? Sai ka an so an yi tawadda qabla al-badi fil ilaji. Kai da za ka yi addu'ar, kai alwala kafin farawa. Wa ta'mura man ma'aka bil wudu'i, duk wanda ke wajen a ce ya alwala. Inda za ka yi a ruƙuya, za a kori aljani, kai mai a ruƙuya ya alwala, wanda suke wajen su yi alwala, ɗan kallo ma ya yi alwala. Me kawo ka? To kai alwala, in ba haka ba da matsala. Dan wuta ta wuta tsakaninka da aljani, in ya fita daga jikin wannan, pop, sai ya fada jikin wani. Allah ya kare. Idan kanat al maridatu untha yajibu an tahtashima. In mace ce za a mata ruƙuya, to yana da kyau ta kintsa jikinta, ta gyara jikinta, ta sa wando, ta samu riga ta ɗaure, ta ɗaure mamanta, ko ina ta rufe, ta ɗaura kanta, ta sa hijabi, saboda ba a san yadda za ta kaya ba. Wata shuddu alaiha malabisaha qabla ilaji hatta la tatakashaf athna al ilaji. Kun ga ya kamata in ta rufe jikinta, ta ɗaure jikinta da tufafi kafin fara ruƙuyar, yadda ko da an yi kokoyi to ba za ta tsiraita ba. Abu na gaba, la tu'alij imra'atan illa fi wujudi ahadi maharimiha. Kara kuskura a yi wa mace ruƙuya face akwai muharraminta a wajen. Mai ruƙiya da mace a ɗaki su kaɗai, to akwai damuwa, akwai matsala, shedan sai ya shiga. Na taɓa gaya muku, ina zaune wani ya bugo min waya, ana wa wata mata aure ruƙuya, an yi an yi aljanin ya fita yaƙi. Shine wai aka bugo min waya, wai aljani ya ce a jikin mara lafiya ba zai fita ba sai mai ruƙuya ya yi mu'amala banza da ita mara lafiya. Sai subhanallah, sannan zai fita. Aka kira ni aka ce kaji kaji. Na ce to kai ne mai ruƙiya ko? Ya ce ni. Ya ce to zai halaka ka wallahi. Sai ci ma daman ba yadda za a yi ma haka ta faru. Na ce a dai na gaya maka. La tudkhila ma'aka ahadin min ghairi maharimiha. Kai kuma mai ruƙuya, kar ka je za ka yi wajen ruƙuya ka je ka ɗauko abokananka, ku zo ku ga yadda nake tasrifi da aljani. Wannan bai kamata. In za ka je, ka je kai kaɗai. Tasalullah an yu'inaka ala ikhraj hadha aljinni. Sai ka roki Allah, Allah ya taimake ka akan wannan aljani. Wannan su ne matakan da ya kamata a yi lokacin da za a yi ruƙuya. A gurguje, za ka yi alwala, a cire hotuna, ka yi masa wa'azi da sauransu, ka yi masa tambayoyi, ta ɗaura jikinta da dai sauransu. Sunana Hafiz Kano, Najeriya. Lambobin wayar mu 08022999691 ko 08144613030.